Sai aka shiga garinmu da daddare, halbe-halbe an ka ba wanda ya motsa, aka kore mana bisa shanu duka. Bana kuma ya koma ya ce a bashi 200,000 in ji Emiya.
In ji Emiya na Birnin Magaji.
Eh, kuma an ka bashi.
Yanzu kai sai ka bashi 200,000.
Hegi na ni sayar lokacin ba mai so, abinda ni sai da hegin nan guda biyu 260,000.
Ka bashi dubu
Ni bashi 200,000 ne lalura gida na da dubu. Emiya ya ce to kai Magaji kana mi talaka ka sara gonar da doki bai kulewa da gudu, kana zama mi kaje da an kai, kana zama mi doki abba ya kula gonar talaka.
Shi sarkin Birnin Magaji ya ce haka nan.
Eh, sarkin Birnin Magaji haka yace. Yace kana zama mi Magaji haka ka barin talaka ya sara gonar da doki bai kulewa, shin ba ka kira ne ka hukunta shi? In ya ƙi jin magana ka, ka tai Birnin Magaji ka ɗauko ka yanko mai san mata alƙali.
Mutum nawa sai ma gonar?
Saboda Allah ban iya gane wanda ya sai da gona. Amma dai gona an yanke ta an saida.
An sai kai an ƙyale ka da.
Eh, an ƙyale ni ne.
A to shi da me sai da ita?
A'a. To saboda yana magabaci, ni ina talaka.
Kawai sai ya ɗauka To kuɗin da ya sai da gonar taka, da sunan gonar ka tana mi?
Ya ɗauka ya sayar da gona. Gona ta da ya sai ya ce burtali ce.
Burtali ce.
Eh, ni ce ba burtali
A in ma burtali ce, burtali ba hanya ba ce wanda shanu ka bi?
Burtali wanda shanu ka bi babu shi fiye da shekara 10.
A batta ma burtalin ne ai. Abin da ya kawo mana matsalar tsaro a jihar Zamfara shine sare burtallukan da dabbobi ka bi. To idan kai ka sare burtali dan ai kamata ya kila a hana ka, a ce wannan wurin a burtali ne, gada ka noma shi, gada wanda ya noma shi ne Fulani su samu dama wucewa da dabbobin su.
To babu.
To sai ya sayar.
Sai ya sayar.
To da ya sai mi da kuɗin?
A to ne shi abba sani barka kai daɗe, amma dai ya saida kuma duk wurin mun himu 15 bakin group ɗin, amma bai sai da gona kowa ba sai tauye an shi ya sayar.
Wannan matsala dama sarakuna na gargajiya na ƙauye suna ɗaya daga cikin genesis ummul hasusin kawo muna wannan rikita da muke fama da su a jihar Zamfara. Kamar yadda an ka saba, Fulani ga da kaga ana ta faɗa da su, duk abun ya fara ne daga dabba ka ta yi ɓanna, sai a kama ka a ta azama haraji, ana azabtar da kai saboda kana ɗan ƙauye, baka san kowa, baka san komai, baka iya komai ba. Yau wannan takau abun ya koma ga talaka masu ƙararrun gonaki, wanda yake kowa ya sani cewa Najeriya ma gaba ɗaya, ba jihar Zamfara ba, mahiyancin gonakin noma da ake dai mutane suna gada su ne asali daga hakiman ƙauye, su ba da ɗan goro a ba su, don hakimi ba sai da wuri yake ba, don bai da ikon sai da wuri. Local government ita take da ikon ba takardar mallaka wuri. Ko da sarki ya baka gona, ka ba shi kuɗi ya baka gona, bai fara cewa sayan mayi, sai dai ce ga ta nan ka je ka tsare. Kuma duk wanda ya riƙe abu sama da shekara 30, 40, 50 ya rayar da shi, ka yi kaɗan yau ka zo ka ce naka ne. Kana ina sa da ka ba abun nan ka ba shi dama a matsayin ya ba goro ka ba shi ya rayar da shi. So wannan matsaloli ba local government ɗin Birnin Magaji ba kawai, akwai ta local government daban-daban cikin jihar Zamfara wadda yake muna fama da ita, especially local government ɗin da ke makwabtaka da mu, local government ɗin Bungudu local government.
Baba, me ya cikakken sunanka?
Idris Abubakar.
Shekarun ka nawa?
Shekara ta 65.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ɗan asalin Yauta Baki ne.
Ina ai Yauta Baki?
Yankin Birnin Magaji ta yamma.
Me ya kawo ka garin Gusau?
Abin da ya kawo ni garin Gusau, uban ƙasar Yauta Baki an shaguna ta.
Na garin ku kenan na?
Na Yauta Baki ya saida.
Ya sayar?
I.
To gonar kai an kai ka mallake ta?
Ni gona ga babana ni gade ta, ko da ni tashi ina yaro yana zuwa da ni ina ƙarami, har Allah mai mutuwa yabban man ita.
Kana gadon ta kenan?
Eh, tun ina yaro.
Ka gade ta kenan?
Ni gade ta ga babana.
Akwai wata shaida da an gare ka na shaida cewa gonar ka ce?
Eh, lalle gona tauce.
Kamar Kamar waɗanne irin shaidannu a gare ka?
Akwai shaida. To shaidun da a gare ni, mu takwas dai muke ga babanmu. Kowa yana da nashi gado daga ciki. Kuma daga ciki gonar ga gabat Liman na Gora, yamma Alhaji Sani, Sani Alhaji Garba, da nan arewa Ada Sarkin Yamma, yamma kau shi Mamuda gebe yamma tsakani ɗan Lamami.
Kaje da gona take. Eh.
A shekara nawa yanzu kai da rasuwar babanku?
Shekara 36 babanmu Allah mai rasuwa ka yau.
Tun daga lokacin kuma kai ka gano?
Ni ka nomanta, ko bana da shuka ta ciki ya shiga ya sayar, ga shuka ta ciki.
Akwai wata matsala da kun ka shiga ta shiga tsakaninka da shi uban ƙasar naku?
Babu wata matsala wadda ta shiga tsakanina da uban ƙasa. Wuri ne ɗan burtali ne kalilan. To can mutanen Dadimma su muka shingi dalilin su. To sai suka tashi matsalolin zamani Na rashin tsaro.
na rashin tsaro.
Mutanen Gora suka saya gonakinsu, farfajiyar gidajensu duk an nome. Aka taho mutanen Boko ɗan Turmi duk suka nome burtali. Muko nan muka ce to tunda mu dai muna sauran dabbobi, ɗan burtalin ga mu bashi. Mun ka bashi muna noma, mun ka bashi, in mun zo wurin noma sai mu kai bisashen mu nan mu basu suna kiwo. To ran nan sai aka shiga garinmu da daddare, halbe halbe, an ka ba wanda ya motsa, aka kore mana bisashe shanu duka. To ko da lokacin a noma ya taho, sai muka ce to jama'a, wurin ga da mun ka bari ba bisashe, kowa ya zo ya ebe iyakar gonar shi. Sai mun ka ebe kowa iyakar gonar shi ya nome. Sai uban ƙasa ya tai Birnin Magaji ya taho mana da Sabon Gari Isa. Da ya taho mana da Sabon Gari Isa ya ce ai mun kashe burtali. Mun ka zo mun ka ce ai ba burtali, ai tun da Gadadima ai an kashe shi, mu nan bari ne mun kai don dai mu kiwon bisashen mu. To shi kenan sai ya ce mu haɗu can majalisa ta shi uban ƙasa tare da Sabon Gari Isa. Mun ka haɗu majalisa ta, ya ce ga abin da za mu bashi, mu duka mun ka haɗa mun ka bashi Sabon Gari Isa ta
Nawa kun ka haɗa kun ka bashi?
20,000 20.
Kowa?
Eh.
Shi uban ƙasar na?
Shi uban ƙasar namu. Mun ka ci gaba da gyaran wuri, yau shekara 5 muna gyaran wurin. Sai bana kuma ya koma ya ce a bashi 200,000 in ji Emiya.
In ji Emiya na Birnin Magaji.
Eh, kuma an ka bashi.
Yanzu kai sai ka bashi 200,000?
Hegi na ni siyar lokacin ba mai so, abinda ni sai da hegin nan guda biyu 260,000.
Ka bashi dubu
Ni bashi 200,000 ne lalura gida na da 60,000.
To bayan ka bashi sai me faru?
Bayan na bashi 60,000, kuma sai na yi magana wanga makwabcina da ya sai mai da wuri, shi a dalili yadda dan wuri ne na bari ina tar da kara, sai ya zaka ya sai mu da makwabcina, shi a dalilin haka.
Wa ya sayar da wurin?
Uban kasa.
Ya zo ya sayar mu da wurin.
Ya sai mu da makwabcina. Da ne magana ya ɗauko ne kawo ga Emiya, ya ce ya ranka ya daɗe.
Emiya na ina?
Emiyan Birnin Magaji.
Sarkin Birnin Magaji.
Sarkin Birnin Magaji. Sai ce ranka ya daɗe, wanga da shi da aboki ne, aboki ne kuma makwabci ne, suna nan suna hayaniyar iyaka gona. Sai Emiya ce to akan mi kai Magaji ka ɗauko masu hitina gona ka kawo man, baka isa baka kashe wuta hitina gona sai ka kawo na inda nake. Ya ce to ran kai daɗe, wanga gona te burtali ne ya sare, kuma gona tashi doki bai kule ta da gudu.
Yawa gari take.
Eh, sai huɗa kwana 2 ce da shanu. Sai ce doki bai kule gona ta da gudu. Sai Emiya ya ce to kai Magaji kana mi talaka ka sara gonar da doki bai kulewa da gudu, kana zama mi kaje da an kai kana zama mi doki abba ya kula gona talaka.
Shi sarkin Birnin Magaji ya ce haka nan?
Eh, sarkin Birnin Magaji haka yace. Yace kana zama mi Magaji haka ka barin talaka ya sara gonar da doki bai kulewa, shin baka kira ne ka hukunta shi? In ya ƙi jin magana ka, ka tai Birnin Magaji ka ɗauko ka yanko mai san mata alƙali. To ka ji iyaka. Da ya taho sai ta Birnin Magaji ya ɗauko.
Kuma kai gonar ka ta kai yawan abin da ya ce din?
A'a, shin gona ta huɗu akwai masu kuya da dubu wurin. Ni gona ta huɗu kwana 2 ce.
Kenan bai wuce kila kai buhu nawa ba duk shekara.
Ito da yake ni ɗan nake ban da yaran maza. Ina ɗan iba in noma, in ɗan iba kuma in bayar da haya. Kaje da take. To sai da ya ce mashi haka nan, sai ya tai Birnin Magaji ya taho da masu awon gona, habba ni nan ba sani ba, sai dai makwabta na faɗa mun wani mu lahiya, mun ga mutane sun zaka da babur huɗu an auna gona. Ya ce to ni ban sani ba. Magaji ya kai mu ga Emiya akan hitina kuma iyaka gona. Kuma mutumin ga makwabcina ne kuma abokina ne, shi yamman ɗaki ne mashi.
Kaga wurin nan ba hitina. To ni ce kai Mamuda, in don wanga wuri nawa ne, amma na ban ma. Sai ce a shi ba yadda ba, sai ya kawo mu ga emiya. Ta to ya kawo mu ga emiya, emiya ce kai Magaji, talakawan ka fa dalilin iyakar gona kuma ka ɗauko talakanka ka kawo na inda nake, kai baka isa ka kashe wuta hitina ba.
Kenan in na fahimce ka, shi kai ne sarkin Birnin Magaji ɗin kusan kamar an yaudare shi ne.
Eh, sai
an nuna mai cewa gonar taka tana da yawa ƙwarai.
Eh, ya ce ce mace wai gona ta doki bai kule ta da gudu.
Alamar dai ta yawa.
Eh, alama ta yawa. Nace to gona gadon ta ne. Ya ce to in ka gade ta lalle gona gadon ta kai, to shi babanku da ka gade ta gare ga wace hukuma ya sai dajin da ya sara muku ita? Kaje da an kai.
To shi da uban ƙasan naku, ko in ce mai garin naku?
Eh, uban ƙasa Alhaji Lawali.
Uban ƙasa ya zo da me a cikakken suna ne?
Uban ƙasa Alhaji Lawali.
Alhaji Lawali ko?
Eh, Lawali.
Da ya zo an ka auna gona, sai an ka mata mi?
Yayi yanke sayar. Ya ce mai yana burtali ne.
Kai ya ban maka wani ko kuma dai gaba ɗaya sai?
A'a, da an kai wani Marafa, ana ce Marafa mutumin gora nan yake tare da ya ce bai dace ba a ce gona ga an sai shi ta duka gaba ɗaya an yanke ta, an ka bar man kuya 35.
Mutum na sai ma gona?
Saboda Allah ban iya gane wanda ya sai ma da gona. Amma dai gona an yanke ta an saida.
An sai kai an ƙyale ka da?
Eh, an ƙyale ni ne.
A to shi da me sai da ita?
A to saboda yana magabaci, ni ina talaka.
Kawai sai ya ɗauka kuɗin da ya sai da gonar taka, da sunan gonar ka tana mi?
ya ɗauka ya sai da Gona ta da ya sai ya ce burtali ce.
Burtali ce.
Eh, ni ce ba burtali
ba. In ma burtali ce, burtali ba hanya ba ce wanda shanu ka bi?
Burtali wanda shanu ka bi babu shi fiye da shekara 10.
A batta ma burtalin ne. Ai abin da ya kawo mana matsalar tsaro a jihar Zamfara shine sare burtallukan da dabbobi ka bi.
Yawwa.
To idan kai ka sare burtali dan, ai kamata ya kila a hana ka, a ce wannan wurin a burtali ne, gada ka noma shi, gada wanda ya noma shi ne, inda ne samu dama wucewa da dabbobin su.
To babu.
To sai ya sayar.
Sai ya sayar.
To da ya sai mi da kuɗin?
A to ne shi abba sani barka kai daɗe, amma dai ya saida kuma duk wurin mun himu 15 bakin group ɗin, amma bai sai da gona kowa ba, sai tauye an shi ya sayar.
To kai duk garin ka kowa girman gona ne?
A'a.
Eh?
Ran kai daɗe, shi abba sani ba.
A'a, kai yanzu ga tun da cikin garin an kai.
Eh, cikin garin an kai fa.
Eh, akwai wanda hika gona mai yawa?
Eh.
Kwarai kenan ma
akwai wanda na ce maka akwai mai kuya 1000 wurin. Akwai wani mutum kwanukan Allah mai rasuwa, Shehu, sai da ya sai da wata nan rabi na kuma ya shiga cikin daji kuma ya sara wata. Lokacin wurin daji ne, tsoro ne ake, ana ce wurin duhun kura. In ka zo kamar yanzu ga wurin, wala bi ka sai koro ka. Bai kaka koro ka da kwarin daji. Yanzu haka ma an ka baka ga shikka, makura ba ta barin shikka ka. To amma ga yanzu an samu ba bere sai makwarkwari ɗaya ga dajin yanzu.
Makwarwa?
Eh, akwai makwarkwari ga daji.
Dabbobi ne makwarkwari ko? To kai bayan an sare gona ka a an sayar, akwai wani yunkuri da ka fara yi?
Eh.
Me ka fara yi?
To an sayar, to wankurin da ne dai na zo na ce mishi, Magaji, me yasa an kai haka? Do Allah ka taimaka, wurin ga ka san gado ne ni. Sai ce man to in ka gaji wuri, baban ku ga wace hukuma ya sai dajin da ya sara muku? Shi kenan ta ga abu ya ƙarfi na, sai ni ba magana. Ko da ma wannan dan lokaci to ba ni da wani ƙarfi, kuma akwai kasala da Allah ya sanya man ta ciwon ƙaho.
To kuma Baka koma wurin shi mai martaba sarkin Birnin Magaji?
ba ni da kuɗin da zan in motsa. Koma wajen emiya, na koma zuwa biyu nan inda ya kawo ni shi uban ƙasa. Da na zo ban isko shi ba, kuma ni koma ban isko shi ba. Shikenan ga lokacin damana ruwa, shikenan.
Kuma ga kayan gona suna gona.
Ga kayan gona suna gona. Kuma ba ni da halin zuwa ma, wallahi kuɗin da zan zuwa Gusau ba ni da su.
Kenan nan Gusau ma ya kawo ka?
Nan Gusau ya kawo ni, ba Birnin Magaji ba. Lokacin da ya ɗauka ya kai ni Birnin Magaji, abinda na biya na mashin 6,000 zuwa da dawowa.
Daga garin ku zuwa Birnin
Daga garin mu zuwa Birnin Magaji 6,000 zuwa 300, wai 3,000 da wa 3,000.
To yanzu baka samu ka ga shi mai martaba sarkin Birnin Magaji?
Zo ba gare tunda ban sami gani ne ba.
Kai zuwa dai baka same shi ba.
Ban same shi ba.
To yanzu gashi ka zo ita wannan ƙungiya.
Eh.
Me kake so ta ba?
To so ne kai do Allah wannan ƙungiya ta taimaka mani. Ta taimaka mani ta an samu wurina ga magajin yau ta baki Alhaji Lawali. To Allah a taimake ni wurin nan, nan naka neman abinci, duk yan yara na mata ne da na magajina.
Duka mata ne, don Allah a taimake ni. Shi a koke na a an san man gona ta.
To Allah ya samu. Ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sula Mustajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma caman, ga wannan dattijo ya zo ofishinka da koke cewa akwai wani uban ƙasar ƙauyensu wanda ya ansha gona ta ya sayar bayan ya ta'aza masu tararraki na kuɗaɗe suna biya, amma yanzu da ƙarshe ya ansha gonan ya sassayan ma mutane da sunan cewa burtali ne na mabiyar dabbobi.
To, wannan matsala dama sarakuna na gargajiya na ƙauye suna ɗaya daga cikin genesis, ummal hasu kawo muna wannan rikita da muke fama da su a jihar Zamfara. Kamar yadda an ka saba, Fulani ga da kaga ana ta faɗa da su, duk abun ya fara ne daga dabba ka ta yi ɓanna, sai a kama ka a ta azama haraji, ana azabtar da kai saboda kana ɗan ƙauye, baka san kowa, baka san komai, baka iya komai ba. Yau wannan takau abun ya koma ga talaka masu ƙararrun gonaki, wanda yake kowa ya sani cewa Najeriya ma gaba ɗaya, ba jihar Zamfara ba, mahiyancin gonakin noma da ake dai mutane suna gada su ne asali daga hakiman ƙauye, su ba da ɗan goro a ba su, don hakimi ba sai da wuri ya kai ba, don bai da ikon sai da wuri. Local government ita take da ikon ba takardar mallaka wuri. Ko da sarki ya baka gona, ka ba shi kuɗi ya baka gona, bai fara cewa sayan mayi, sai dai ce ga ta nan ka je ka tsare. Kuma duk wanda ya riƙe abu sama da shekara 30, 40, 50 ya rayar da shi, ka yi kaɗan yau ka zo ka ce naka ne. Kana ina sa da ka ba abun nan, ka ba shi dama a matsayin ya ba goro, ka ba shi ya rayar da shi. So wannan matsaloli ba local government ɗin Birnin Magaji ba kawai, akwai ta local government daban-daban cikin jihar Zamfara wadda yake muna fama da ita, especially local government ɗin da ke makwabtaka da mu, local government ɗin Bungudu local government. Muna fama da ire-iren na wannan matsaloli local government daban-daban, wanda yin haka kuskure ne, wanda yake idan mutum ba ya tahi town planner ba, ko kuma ya tahi land and housing, can ɗaya muka san ana bi due process a ba mutum letter of grant ta mallaka wuri ko kuma local government, saboda duk da masarauta ta yi abu, local government na zuwa ta tayar. To amma sai ga local government ba ta zo ta tayar ba, masarautun ne ka yin abu, saboda da abu ya daraja sai su koma su haɗa kai su kiyo, sai su kori mutum su an shi, wanda yake yin haka ba daidai ba ne, zalunci ne. Kuma insha Allahu wannan matsala tashi za mu bincika ta, mu ga ita ya an kai ta, shin kala haka an kai ta koya an kai ta, don mu tabbatar da cewa mai haƙƙi haƙƙin shi da haƙƙi hannunsa. Kuma daga yanzu nan za mu yi kwamiti, za mu rubuta mu kowace Emirate Council ta jihar Zamfara. Mun san abin da wayan ga hakimai kai da sarakunan su na gargajiya na ƙauye, wallahi mahiyancin su emiyoyin su ba sani ba. So za mu involving din emiyoyin cikin wannan matsala, mu zama da su, kuma mu tabbatar musu duk aka samu irin matsala za mu kawo ta direct, no indirect. Mu tabbatar da gantun da wakilansu ne suna naɗa su, su ɗauki mataki kansu, ba tsakanin talaka da masarauta ba, ko kuma da hakimi ko uban ƙasa a ce ana shari'a a gaban kotu. Wanda yake duk wanda a talaka ƙarƙashin local government ɗinka, ƙarƙashin ka yake. Akwai kunya a ce kun haɗu kotu kuna shari'a. To ko kaka da shi, riban mi ka samu? Ai an san ba kawa ba ce, hin ƙarfi ne. So insha Allahu daga yau ɗin nan za mu tattauna ofis, za mu rubuta takarda a masarautu, ko wace da mai martaba emir, mu mu zauna mu yi interview, mu sanar da su matsalolin da ke faruwa a ƙauyuka inda sun ka ba da wakilci, saboda duk mutanen da a ƙauyen nan sun ka naɗa suka ba sarauta, su a shugabannin su, kuma wallahi sai Allah ya tambaye su. To dole ne mu sanar da su halin da jiha take ciki, da talakawan su suke ciki, da abubuwan da na ƙalƙashin suke ma talakawan da ba sani ba. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu a jihar Zamfara, muna nan Kambar Plaza kusa da Government House, a gaban Jari Bola, muna kallon yadda dole tsohuwa wurin kusa da masu sai da babura, ko kuma nomba waya mai sauƙi wadda aka saba ambata mu da ita, 081324955 08132494755. Kuma muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen jihar Zamfara suke sa wannan ba wannan ofis. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.